Za mu yi azumi, kuma malamai sun ce za mu yi azumi. Cikin malaman da sun ka tabbatar da wannan, ko karanta a cikin Majmu'u Sharhu Muhazzab na Imam Nawawi, yace idan wani ya baka labari wanda ka aminta da shi, ko matarka ko abokinka ko wani yaronka ya baka labarin cewa ya ga jinjirin watan Ramadana, yace wa illan yasbut zalika inda alqali, ko da ba a zo an ka faɗa ma shugaba ba, in ji Imam Nawawi, ba in ji Musa Lukuwa ba. In hawarijanci na Imam Nawawi yayi shi, yace ko shugaba bai yadda ba, zaka yi azumi. Irin wannan magana ita Ibn Hazm az-Zahiri ya maimaita a cikin Al-Muhalla bil Asar. Don Allah, me bambancin wanda anka ce ya faɗa ma mutum guda da wanda anka ce ya faɗa mutum 10? Suna da bambanci? In dai ya halatta in ni ga jinjirin wata ni faɗa muku ku taron ku, ya halatta ku yi azumi, to me bambanci da wanda ya faɗa ma duk mutane saura sun kai azumi? Saboda haka wannan matsala tana nan ƙofa buɗe, amma dai insha Allahu yadda kuke son ku ga an kai ruwa rana tsakanin malaman sunna, insha Allahu mutu bi gaizikum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.